آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu albarka. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka da aka yi ta sanarwa game da wannan muhabara da za a yi yau Asabar na ƙarshen wannan wata mai albarka, watan Rajab. Alhamdulillahi, mai muhabara dai Allah Ubangiji ya kama na shi. Mai muhabara dai shine Dr. Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph, ya fi shahara da Triumph a kan. Malam dai an haife shi 12 ga watan 8 na shekara ta 1980, 1980. Malam ya yi first degree ɗin shi a Sudan, ya yi digiri na biyu a Sudan, ya yi digiri na uku wato PhD a Sudan. Kuma malam shine babban limamin masallacin Triumph da yake Kano na Juma'a. Kuma alhamdulillah malam yana da iyali da yara, takaicin takaicewa kenan. Malam ya taɓa zuwa mana a nan shekarun da suka wuce, shi yasa ba za mu faɗaɗa bayani a kan shi ba, bayanan sun gabata da yardan Allah subhanahu ta'ala. A madadin kwamiti na wannan masallaci mai albarka da yake shirya waɗannan muhadarorin, ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar da malam, da fatan Allah Ubangiji ya yi zaman namu albarka gaba ɗayanmu. Akarmakallahu, faltatafaddal mashkuran ma'juran insha Allah. Wannan na
Ta ƙasa.
Waɗannan za su biyo ta ƙasa waɗannan? Ka zama zatu anwaɗi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka yan uwa ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara haduwar mu a wannan maraice na Asabar 25 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 25 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci tare da cibiyar yada addinin musulunci ta Almanar wanda take garin Kaduna, hedikwatar gudanarwa ta mulkin Arewa a jiya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wannan gari albarka da zaman lafiya.
Amin.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, matashiyar tattaunawar mu shine amfanin imani da moruwarsa. Samarat wa fawaidu tauhidi duniyan wa ukhra. Amfani da moriya da gajiyar tauhidi a duniya da kuma a lahira. Da farko, me ake nufi da tauhidi? Kalmar tauhid kalma ce ta Larabci ala wazani taf'il. Asalinta daga wahada yuwahhidu tauhidan, ay ja'ala shay'a wahidan, Ya kaɗaita, yana kaɗaitawa, kaɗaitawa abin nufi mai da abu ya zama ƙwaya ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala dan wannan aiki ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Dan wannan aiki ya samar da bayi. Dan wannan aiki ya saukar da littattafai kuma ya aiko manzanni. Dan wannan aiki ne Allah ya halicci wuta kuma ya halicci aljanna. Dan wannan aiki na tauhidi Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi hisabi a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin ayar suratul Anbiya: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ubangiji ya ce da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba mu aiko wani manzo ba daga cikin manzanni gabaninka face sai da muka yi masa wahayi na cewa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, bayi su tattaru su bauta masa. A wata ayar cikin suratul Zariyat, Ubangiji ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum ba, ban halicci aljani ba sai dan su yi mun bauta. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da illa liya'budun da a waccan ayat ta farko da ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, ya ce al ibadatu hiya tauhid. Ibadar da Allah yake nufin dan ita ya halicci aljani da mutum, dan ita ya aiko manzanni, ita ce dai tauhidi, ai illa li wahidun, dan su kadaita ni da bauta. Tauhidi yana da kalma wacce ita ce takensa, ita ce kalimatu shahada, ita ce kalimatu ikhlas, ita ce kuma kalimatu tauhid, ita ce kalmar la ilaha Illallah.
illallah.
Wannan kalma ta la ilaha illallah tana da ɓangarori guda biyu, ɓangare na korewa da kuma ɓangare na tabbatarwa. Nafiyun ne wa isbatun, korewa ne da kuma tabbatarwa. Ɓangaren korewa shine la ilaha, ai la ma'budu bi haqqin illallah, babu wani abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Da haka ɓangare na biyun shine illallah, tabbatarwa da Allah ilahantaka, wanda shine bauta da kuma kaɗaita cikin samarwa da mallaka da kuma gudanarwa. Wannan kalma ta tauhidi tana da sharuɗa guda bakwai, wanda ba wai furta ta a baki ba ne kaɗai yake mai da mutum musulmi, sai ya san waɗannan sharuɗa guda bakwai kuma sai ya kiyaye su. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ita kalmar tauhidi a misali na hankali yadda za a gane, kamar mukulli ne ko mabuɗi wanda ake sanyawa a jikin ƙofa don a buɗe. Sau da dama mukullai za su shiga jikin ƙofa da yawa, amma ba kowa zai buɗe ba. Idan ka ga mukulli ya shiga ƙofa kuma ya buɗe ta, to zanen jikin mukullin ya yi daidai da zanen ƙofar. To da ita kalmar tauhidi, la ilaha illallah, ita ce mabuɗin shiga musulunci, ita ce mabuɗin shiga aljanna, ita ce mabuɗin samun dukkan wani alkhairi da arziki na duniya da lahira, kuma ita ce makullin da ake kulle dukkanin wani sharri da ita. To dole ne ya zama ita ma tana da waɗannan ƙa'idoji, tana da waɗannan haƙora irin na kowane makulli wanda yake dacewa da ƙofa don ya buɗe ta ko ya kulle ta. Da haka malaman musulunci sun kalato cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alƙur'ani waɗannan sharuɗa na kalmar shahada guda bakwai, wanda su ne Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim yake cewa ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqun wa mahabbatun wa inqiyadun wal qabul. Ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma mahabbatin wa inqiyadin wal qabul laha. Waɗannan dukkaninsu za mu ga ayoyin Alƙur'ani ne suka yi bayani a kansu. Kamar misali, bari in ba da misali da na ɗaya, ilm.
Ka faɗi kalmar kuma ka san ma'anarta, ba kawai ka rinka faɗarta ba. Domin Ubangiji ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka yi sani, me za ka sani? Cewa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Ashe kenan dole sai da ilimi. A wata ayar Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamu, sai wanda suka shaida da gaskiya kuma suna da sani. To shi yasa da yawa daga cikin musulmi a yau, lallai muna da buƙatar mu koma mu binciki imaninmu, mu binciki kalmar shahadarmu, domin da yawa mun ɗauki kalmar shahada kawai gado ne, mun gada ana faɗa, mu ma muke faɗa, ba mu ma san cewa tana da wasu ƙa'idoji ko wasu sharuɗa ko wasu shika-shikai ba. Shi yasa Larabawan Makka a lokacin jahiliya, kamar da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake faɗa a da yawan littattafansa, ya ce kafiran da sun fi da yawan musulmin yau sanin ma'anar la ilaha illallah. Abin zai yi gingirin a ji shi da nauyi, amma haka ne, saboda su kafiran da lokacin da Annabi ya ce ku faɗe ta, sun fahimci cewa akwai wasu ƙa'idoji da dokoki, matuƙar an faɗe ta babu su ba ta da amfani. Su kuma suka tabbatar da ba za su iya cika waɗannan ƙa'idojin ba, sai suka ce to mu ba za mu faɗa ba, domin in mun faɗa mun shiga wani alƙawari yanzu da kai, mu kuma ba za mu iya cikawa ba. Shine Allah ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. In an ce ku ce la ilaha illallah, sai su ce ba za mu faɗa ba. Wa yaquluna, sai su ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu so kake yi idan muka faɗi wannan kalmar mun shiga agreement da kai, mun shiga yarjejeniya da kai, mu daina bautar duka gumakanmu dan mahaukaci mawaƙi, wal iyazu billah, suna nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan kaga sun fahimci cewa ba wai faɗarta ne da baki kawai matsala ba, a kiyaye dokokin da ka'idojin. To shi yasa sai da suka fahimce ta sai suka ce mu ba mu shirya ba, ba za mu karɓa ba yanzu. Domin idan ka ce la ilaha illallah, to ka sani cewa duk wani abu wanda sunansa bauta ba za ka yi wa kowa ba sai Allah. Kuma Allah nan za ka kaɗaita shi cikin komai nasa, ba a haɗa shi da kowa. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana irin yadda aka yi ja'in ja da su wajen su faɗa, suka ce a'a. To yanzu tsakani da Allah, nawa ne daga cikin musulmi wanda yana furta la ilaha illallah amma sharaɗinta na farko bai ma san shi ba? Shine cewa dole tana da buƙatar sai an yi ilimi game da ita, akwai wasu ƙa'idoji da take kunshe da su, akwai wasu dokoki da sai an cika, akwai wasu rukunai da sharuɗa. Shi yasa Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan mutane ko sun ce sun yi imani, zaka ga ba sa daina shirka. To kaga tufka suke suna warwarewa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Da yawa daga cikin mutane za su ce da kai sun yi imani da Allah da ranar lahira, amma Allah ya ce ƙarya suke, ba muminai ba ne ba. Abin da yake daɗa nuna mana cewa la ilaha illallah ba furucin baka bace kaɗai kamar yadda muka ɗauka. Yanzu akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda maganarsa ta ƙarshe a duniya shine la ilaha illallah zai shiga aljanna. To sai ka dawo ka ga Fir'auna mai ciki maganarsa ta ƙarshe a duniya la ilaha illallah ce. Ubangiji a cikin suratu Yunus ya gaya mana hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Fir'auna da la ilaha illallah ya cika, amma na san ko mafarki mutum yake ba zai ce Fir'auna mai imani ba ne, ba zai ce dan aljanna ba ne, ba zai ce ya cika da imani ba. Amma Allah shi ya gaya mana da kalmar shahada ya cika, kuma ya ce wa ana minal muslimin. To wannan duk yana daɗa nuna mana la ilaha illallah ba faɗar baka bace kaɗai. Shi yasa malamai suka ce al-imanu qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan. Shi imani faɗa ce ta baki, ƙudurin zuci, ayyukan gabbai. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani abu ne wanda ya katutu a zuci kuma ayyukan gabbai suke tabbatar da shi. Kalmar shahada, ko in ce mana imani a dunkule, kamar alwala ce. Alwala tana kulluwa kuma tana me? Tana warwarewa. Da haka malamai sun yi rubuce-rubuce akan nawaqidul iman, nawaqidul islam. Akwai abin da ko da a ce ka shiga kalmar shahada.
Ka shiga imani da waɗancan rukunnan da ƙa'idojin, to kuma sai ka kiyaye su, in ba haka ba za ka fita. Ayoyi da yawa na Qur'ani sun nuna ana fita daga musulunci. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdihim sabila. Da haka ana shiga ana fita. Duk waɗannan abubuwan da yawa a cikin mu yau musulmi ba mu san su ba, ko ba mu ɗauke su da muhimmanci ba. Ga duk mai hankali, ba wai ka samu shine mai wahala ba, a'a, in ka samu ka yi me? Ka riƙe, ka riƙe. Shi yasa Bahaushe ce ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Kuma musamman a sha'anin imani, kun ga ƙarshen nan ya fi haɗari, ya fi haɗari. Munafukai da yawa sun zo sun ce sun shiga musulunci, amma kuma ba su kai labari ba. To wannan ya fi haɗari, ya fi ban tsoro. Shi yasa za mu ga hatta annabawa gwagwarmayar su, tashin hankalin su, tsoron su ƙarshen. Annabi Yusuf yana rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qaumil kafirin. To da haka ƙarshen yafi ban haɗari, yafi ban tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi ingantacce, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Yaso da dama mutum sai ya tsawon rai yana ayyukan alkhairi, sai ya rage saura kiris ya bar duniya, sai ya bar musulunci. To kaga an yi asara. Allah madaukin sarki ka tsare mana ƙarshen imani.
Amin.
To ya uwa, wannan su ne a matsayin shimfiɗa. Imani, kamar yadda muka faɗa, yana da amfani, yana da moruwa, yana da gajiya da ake ci idan an yi shi. Su ne abin da ake kira da samaratul iman ko samaratul tauhid. Akwai na duniya, akwai na lahira, akwai kuma na duka guda biyu. To kuma mu lura da kyau, duk lokacin da aka ce abu kaza yana daga cikin amfanin imani, to kuma kishiyarsa yana daga cikin me? Abubuwan da idan mutum ya kuma zai cutar da imaninsa, ko kuma a lokaci guda idan in kai imani zaka samu kaza, to in baka yi imanin ba kuma fa, to kishiyarsa zaka samu. Wal aksu bil aksi tamaman. Abu na farko cikin abin da malamai suke ambatawa na moruwa da gajiyar imani da ake samu shine samun zaman lafiya da cikakken aminci, al'amnu wal amanu tam. Zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya sai a imani. Da yawan mutane suna ɗaukar dukiya ita take kwantar da hankali. Da yawan mutane suna ɗaukar mulki shi ke ba da natsuwa. Da yawan mutane suna ɗaukar waɗansu abubuwa da dama na duniya su suke ba da kwanciyar hankali da zaman lafiya, wanda wannan ba haka ba ne. Allah ya nuna ba haka ba ne ba. Shi yasa zaka ga akwai duk waɗannan abubuwan da na lissafa, akwai masu su a duniya a yau, amma hankalinsu ba a kwance yake ba. Akwai masu mulkin da kafi su natsuwa. Akwai masu wadatar da suna fatan ina ma su rasa wadatar hankalinsu ya kwanta. Akwai masu kaza, akwai masu kaza. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa wallahi muna da wata aljanna da hutun zuciya wanda da masu mulki sun san za su iya ƙwace mana shi da ƙarfin bindiga, da sai sun ƙwata. Aka ce menene? Yace imani da Allah. Da imani da Allah ne baka da ko sisi amma baka jin haushin kowa. Da imani da Allah ne ka nemi abu baka samu ba kuma zaka dangana. Da imani da Allah ne cuta tana cin jikinka amma mai tausayinka kai kuma tausayinsa kake. Ina fata an gane. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a duniya akwai wata aljanna, duk wanda bai shige ta ba to ba zai shiga ta lahirar ba. Aka ce wace ce? Yace hutun zuci da imani. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, to waɗannan su ke da kwanciyar hankali kuma su ne kintsatsun bayi.
Imani, mun san menene imani. To menene zalunci? Zalunci shine shirka. Zalunci iri biyu ne: akwai az-zulmul akbar, akwai az-zulmul asghar. Akwai zulmun duna zulmin, babban zalunci ba, akwai kuma babban zaluncin da ya ɗara dukkanin sauran nau'uka na zalunci. Lokacin da wannan aya ta sauka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ma'aikin Allah, fa ayyuna lam yazlim nafsahu? To wai a cikin mu bai zalunci kansa ba? Domin mutum yayi abin da a ƙarshe Allah zai hukunta shi, zaluntar kansa ne. Allah ya ce kar kai kaza na laifi, ka je kai, to ka zalunci kanka, domin wannan abin da ka aikata sakamakonsa a kanka zai kare. Shine Allah ya ce, wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Ban zalunce su ba, su suka zalunci kawukansu. Haka nan mutum zai iya zaluntar dan uwansa. Shi yasa a hadisi kudusi Ubangiji ya ce, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Na haramta wa kaina zalunci kuma na sanya zalunci a tsakaninku haramun, kar ku zalunci junanku. To sannan akwai zaluncin da ɗan adam yake yi wa ubangijinsa, shine na tauye masa haƙƙinsa na tauhidi, na tauye masa haƙƙinsa na ubangijantaka, na kaɗaitaka. Ka ɗauki haƙƙin wani ka ba Allah, ko ka daidaita su, ko kuma maka ɗauka gaba ɗaya ka ba wa shi wancan a madadin Allah. To wannan shine mafi girman zalunci. Da haka da sahabbai suka ce da Annabi, yowai a cikin mu bai taɓa zalunci ba, ma'ana bai taɓa saɓo ba, ko bai taɓa cutar da wani ba, ko bai taɓa gazawa wajen yin wani aikin alkhairin da ya kamata a ce yayi ba? Sai manzo Allah ya ce ba irin wannan Allah yake nufi ba. Alam tasma'u ila qawli abdin salih? Ba ku ji ba maganar wani mutum na ƙwarai? Yana nufin Luqman. Sai ya kawo faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Tuna yayin da Luqmanu ya gaya wa ɗansa yana mai masa wa'azi, ya ce, ya kai ɗana, kar kai wa Allah shirka, ka sani shirka ita ce babban zalunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne tsantsar azzalimai da ma'anar babban zalunci. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ake cin gajiyarsa da moriyarsa, ko gabanin mu kai ga na biyu, yana daga cikin abin da yake damun mu a ƙasar nan tamu shine insecurity, rashin tsaro da dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa da nau'ukansa. Da yawa waɗansu suna ɗauka cewa rashin tsaro gwamnati kaza ce, gwamnati kaza ce, ai kaza ne, ai kaza ne. Duk hankalinmu a matsayinmu na musulmi ya tafi wani waje. Kaɗan ne daga cikinmu suke gano wannan matsala. Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa yin lokacin da ake wa Allah shirka ba bayan shigowar musulunci Najeriya kamar yanzu. Zagin Allah, wulaƙanta shi, tozartar da shi, gaya masa maganganun da ko sa'anka bai kamata ka gaya masa ba. A Najeriya ne yanzu ake samun masu waƙa da cewa afuwan afuwan ya barhama, mulkin da ka ba Allah ya kasa. To amma a lokaci irin wannan muke tsammanin cewa za mu zauna lafiya. Wallahi ba za mu taɓa zama lafiya ba, ba mu kama hanyar zama lafiya ba. Bari in mana ta ƙaramin mahaukaci, billahi allazi la ilaha illallah, ko mala'iku ne suke mulkin Najeriya kaɗan ma muka gani. Kaga dai maganar ba cin rashawa ba cin hanci, in dai ana shirka wallahi ba za a zauna lafiya ba. In dai ka yi imani, ka karanta Qur'ani, ka san me Qur'ani yake magana akai, wallahi summa tallahi Qur'ani ya tabbatar da in ana shirka ba a zama lafiya. Hatta girgizar ƙasa da kake gani ana samu, da aman wuta na duwatsu, da gurɓacewar yanayi, ba wanda bai faru ba a tarihin duniya a baya. Me ya jawo? Shirka. Ruwan tufa na Allah ya taɓa shafa duniya kaf akan me? Akan shirka. Ubangiji ya ce, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Mun tura Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, muka ɗaga musu kafa shekara 1000 yayi ba 50 ya musu wa'azi. Da suka fusata mu, muka tabbatar mun gama yanke musu hanzari, ba za su canja ba. Ubangiji ya ce sai muka sako ambaliyar ruwa sama da ƙasa, saboda su ɗin azzalumai ne, abin nufi mushrikai ne. Qala Nuhu rabbi innahum asawni Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makaran kubbara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wa la tazidi adh-dhalimina illa dalala mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Duk ƙwarewar jami'an tsaronku, duk ƙwarewar intelligence ɗinku, duk ƙarfin tattalin arzikinku, in dai za ku jazare da Allah akan haƙƙinsa, to ba zai ɗaga ƙafa ba. Ubangiji yana gaya mana: takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Kawai a ce Allah yana da ɗa, ba dan haƙurin Allah ba ya ci duniya ta rushe duka. A tarihin duniya duk kafiran baya sai dai ka ji sun ce Allah yana da mata ko yana da ɗa, amma ba su taɓa nuna wani yana saman Allah ba, sai dai su ce sa'ansa ne ko alloli uku ne daidai da daidai suke sharing ɗin power. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu thalatha. Ko su ce Annabi Isa Allah ne, dan Allah ne, Uzairu dan Allah ne, ko su ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, ko su ce Allah yana da mata, ko su ce alloli biyu ne suna sharing power, na sama da na ƙasa. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn inna ma huwa ilahu Amma a yau a Najeriyance akwai masu nuna Allahn ƙasa yake, yana da ogogi.
wahid.
Kuma mu ɗauka za mu ga abu mai kyau. Allah ya gaya mana tarihin yadda ya ruguza manyan dauloli sakamakon shirka. Komai suna da shi, ba magana cin hanci da rashawa, ba magana kaza, ba magana kaza. Ubangiji ya buga mana misali da binnin Saba'u: laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa a'radu fa arsalna alaihim as-sayla al-arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawati ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Har a ƙarshe ya ce: zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Alam tara kayfa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Daka mu daina neman waraka a wani waje, farko mu dawo cikin hayyacinmu. Annabi Nuhu haka ya gaya wa mutanensa: malakum la tarjuna lillahi waqara. Me yasa kuna cikin matsala amma hankalinku ya tafi wani waje? Farkon tushen matsalar, in dai so ake a jijjige ta, to sai an dawo kan tauhidi. Wani zai ce, to ya zami? Najeriya ai secular state ne, kowa yana da yancin addini. Kai ka fara gyara kanka da kanka. Yau matsalar musulmi da shirka da kaza da kaza tasu ce ta cikin gida. Da yawan iyaye ba sa koyar da 'ya'yansu tauhidi, ba sa koyar da su aƙida. Mazaje ba sa koyar da matansu. Kai shi kansa ma bai iya ba, bai ma sani ba, ya ɗauka addini kawai gado ne. Addini ba gado ba ne, koyo ne. Da haka akwai ranar da Allah zai titsiye ka ya tambaye ka akan imanin nan. Gada kai iyaye da kakanni, ko karantawa kai, ko sani kai, me hujja ka, me dalilanka? Da haka duk wani aiki da za a yi na zunubi da saɓo ƙasa yake da shirka. Duk wani aiki da za a yi na zunubi da saɓo, Allah Maɗaukakin sarki yana iya kawar da mutane kai a kansa, amma shirka ko Allah baya ɗaga ƙafa. Wasu sukan yi tambaya su ce, to in kun ce shirka ita ce take sa a yi kaza a yi kaza, to ai ga ƙasashen da suke mushrikai, su kwata-kwata ma ba su yarda da Allah ba, me yasa su suka zauna lafiya? Wani ya taɓa tambayar Abdullahi ɗan Abbas irin wannan. Ko sau da dama ka ji an ce ai fitar tsaraici da mata suke yi shi yake jawo aljani ya shiga jikinsu. Sai ce, to ai ga Ngozi, ita tsirara take tafiya, me yasa aljanin bai shiga jikinta ba? Sai Ibn Abbas ya ce, ka ko bani mamaki, ka taɓa ganin ɓarawo ya shiga gidan da ba komai? Ai sai da kaya ɓarawo yake shiga gida. Aljani zai shiga jikin mutum ne don ya hana shi addini, to ba ka yi, sai ya shiga yami. Ɓarawo ne ya tabbatar gidan nan ba kowa ba komai, me zai shigo yayi? Haka kai mai imani kai kake da abin da za a sata, kai mai imani kai kake da abin da Allah yake so. In ka bar shi kuma kai yarjejeniya da zaka bi shi, alƙawari kuka yi. Haka in ka saba alƙawari to kai akwai punishment. Shi wancan daman bai shiga ba, nasa da sauƙi akan naka. Ina fata an gane. Sannan ka ce ma wai cewa waɗansu wai dan ba su yi imani ba su suna zaune lafiya, ai ƙarya ne. Yanzu wutar da take ci a Los Angeles, zaman lafiya ne can?
Wata rana Sayyidina Umar ya zo ya tarar da manzo Allah kwance a tabarmar kaba, duk jikinsa da ya tashi tabarmar ta yi masa shaci. Sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka, ya ce, ya ma'aikin Allah, kai ne kaza, kai ne kaza, kai Allah ya fi so, amma kake wannan rayuwar. Ga sarki na can yana cikin daula, ga sarki na can yana cikin daula. Sai manzo Allah ce, ihin yabna al-Khattab, yi mun shiru ya kai dan Khattab. Awa anta fi shak, ko kwanto kake da cewa ba ni din Allah yake so ba, ba ni ya aiko ba? Yace ba na shakka. Sai ce, to kwantar da hankalinka, waɗancan lahira su aka turo musu suke cinyewa. Sakamakon haka aya ta sauka cikin suratul Ahqaf: wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Daka ba su da lahira, su duniya ce a gaban su. Sai Allah yake ba su dan su ci su cinye a nan. Amma kai akwai alkawarin in ka je za a baka. Matsalar ka raba kafa kake yi, kana bara kana karuwa, kamar yadda ake faɗa. Allah ya kiyaye. Abu na biyu a gurguje ‘yan uwa, imani yana jawo buɗewar ƙofofin arziki. Kaka kenan kishiyar imani yana jawo me? Talauci.
Talauci.
Ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce sau da dama Allah yana hana ɗan adam arziki saboda kafircinsa. Wani lokaci a littafin Allah na Lauhil Mahfuz ya rubuta wane dan wane jikan wane a gari kaza mai kuɗi ne, amma kuma a nan duniya yana ta fama da talauci saboda wani laifi yake yi, sai Allah ya riƙe arzikin. Daka da yawan arzikinmu imaninmu ne, sanadiyar imaninmu Allah yake buɗa mana ƙofofi. Ubangiji ya gaya mana haka: walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ubangiji ya ce da a ce mutanen kowane alƙarya za su yi imani, sharaɗin farko kenan, wattaqau, su kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu ƙofofin albarkatun sama. A wata ayar ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati, da za su tsaya akan hanyar da muka ɗora su, la asqainahum ma an gada, da mun shayar da su ruwa kamar da bakin ƙwarya. A wata ayar yana magana da Yahudawa dan ya nuna mana sharaɗin duk ɗaya ne a wajensu da a wajenmu, a jiya da a yau har a gobe. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma kanu ya'malun. Da haka imani sau da dama yana zamowa sila ta arziki, kafirci sau da dama yana zamowa sila ta tsiya da talauci da kamfar abin hannu. Abu na uku, samun nasara da tabbatuwa a duniya. Duk abin da ka sa masa gaba Allah ya taimake ka, Allah ya agaza maka, maƙiya su yi ta kawo maka hari su kasa cin maka. Imani yana jawo wannan. Da sau da dama mutum za a sa a yi maka tsafi, a yi maka kaza, shi mai yi maka tsafin sai ya ɗauka kai ma kana da wani tsafin ne, amma ba wani tsafi da kake da shi. Dogaro kai da Allah, sai Allah ya tsare ka. Inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu. Allah shi yake tarewa masu imani faɗa, ko sun sani ko ba su sani ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana wannan alkawari cikin ayat suratul Nuri baki ɗayan mu, ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Ubangiji ya ce na yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku kuma suka yi aiki na gari, sai na ba su dama a duniya kamar yadda na ba wa waɗanda suka gabace su dama, kuma sai na musanya musu halin tsoro da halin aminci, kuma sai na tabbatar musu da addinin nan nawa da na ya je musu su bauta min da shi, amma da sharaɗin ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, sai in suna bauta min ba su haɗa ni da kowa. Wa man kafara ba'da zalika, duk kuma wanda ya kafirta bayan haka, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikan bayi. Allah ya tsare mu. To kaga kenan idan imani yana ba da tabbatuwa a duniya, yana ba da kariya da tsaro, magauta su kasa cin maka, to ashe kishiyar haka kuma yana ba da me? Rushewa, karyewa, kowa ya zama zai iya huda ka, kowa ya zama zai iya taka ka saboda ka tsare dokokin Allah ba. Mu lura da kyau, Wato ka'idar Allah shine idan bawa ya bi Allah, to shi kuma Allah zai tankwara masa halittu su bi shi. Amma matuƙar bawa zai saba wa Allah, to duk abin da kake ganin kafi ƙarfinsa sai ya fi ƙarfinka. ‘Ya'yanka ne ba za su bi ka ba, matarka ba za ta bi ka ba, yaranka ne na wajen aiki ba za su girmama ka ba. Sai ka ɗauka wani abu ne, ba wani abu, kai ma baka bi Allahnka ba ne ba. Amma idan ka bi Allah, to shi kuma Allah shi zai sa duk waɗanda suke ƙasanka sai su bi ka. Abu na huɗu, ya ‘yan uwa, rinjaye akan makiya, wanda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci mu san shi, wanda yana daga cikin moriya da gajiyar da ake ci ta imani. Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita ba mu labarin Annabi Ibrahim a Ƙur'ani. Ko mun san cewa lokacin da Ibrahim yake wa'azi a duniya shi kaɗai ne musulmi? Daga baya matarsa Saratu ta biyo shi. Daga baya kuyangarsa Hajara ta biyo shi. Daga baya Lutu ya biyo shi. Amma a Annabi Ibrahim yana shi kaɗai ɗin nan yana faɗa da duk duniya, shine mai nasara. Shi yasa Allah ya dunkule ya ce inna Ibrahima kana ummatan. Ibrahim kai kaɗai gayya ne. Tsumi yake da shi, guru yake da shi, laya ce, a'a. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce qanitan lillahi, biyayya yake wa Allah, walam yaku minal mushriki, baya shirka. In ban ce baya shirka, yana me kenan? Tauhidi. Bal ma shi ake wa laƙabi da imamul muwahhidin cikin annabawa. Duk inda Allah ya faɗi Ibrahim, ku lura da kyau, sai ya faɗi wannan tambarin, baya shirka, baya shirka. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Shirkan nan ita yake ta goge masa. To sannan a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki, bayan an yi gumurzu duniya dubu jiran mutum ɗaya akan Ibrahim, a ƙarshe Allah ya ce wa aradu bihi kaidan faja'alna humul akhsari. Ba makircin da ba su nufe shi da shi ba, amma duk suka yi hasara, shi ya nasara. Yanzu kai a gidanka in za a yi faɗa da kai, cikin sauƙi za a kai ka ƙasa, ba sai an je ko ina ba. A ce da matarka da 'ya'yanka su sa ka gaba, in ba wasa ba yanga kana fitowa da riga da ciki babu wando, ko kana fitowa da riga haɗin gambiza, a ce Alhaji lafiya? Wallahi ni ma ban sani ba. Ina za ka sani? To ballantana a ce a kasuwarka ne aka sa ka a gaba, a ofis ɗinka ne aka sa ka a gaba, a local government ɗinku, a jihar ku. Ibrahim duk duniya ce ta sa shi gaba, amma da ya tsayi akan tauhidi, Allah madaukakin sarki ya masa maganin komai. Bari ku ji wani abu mai ban ƙaye na Annabi Ibrahim. Ko kun san lokacin da aka shirya za a halaka shi, aka gina ƙatoton rami, shawarar mutanen garinsu ga sarkin garinsu cewa ibnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim, ai masa rami a jefa shi a wuta mana mu huta. Malaman tarihi suke faɗa, ramin da aka yi rami ne wanda hankali ba zai ɗauka ba, dan mutum ɗaya fa aka haɗa wutar da saboda ci ko tsuntsu baya gifta ta samanta saboda huci da tururi. Su kansu da suka shirya wutar za su jefa shi ba za su iya zuwa kusa da ita ba. Aka ce sai dai a samu wani abin jefawa daga nesa a wullo shi. Duk hakan da suka yi, sun jeho shi ɗin zai faɗa wutar, kan ya sauka cikin wutar mala'ikan ruwa ya zo ya tadda shi, ya ce ya Ibrahim, kana neman taimako yanzu nan in sako ruwa ya kashe wutar? Sai ce in a wajenka ne bana so. Sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine wannan kalma da ya faɗa ta hasbunallahu, ya mai da komai ga Allah. Kan ya shiga cikin wutar Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ke wuta zama sanyi, sanyin mai lafiya ga Annabi Ibrahim, sanyin da babu mura, ba sa ƙaiƙayin jiki, ba sa bushewar fata. Annabi Ibrahim yana faɗa kamar yadda ya zo a cikin kissa cewa bai taɓa rayuwa a wajen da ya ji daɗi ba a duniya sama da a cikin wutan nan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa falala ta wuridin hasbunallahu, ya ce ita ce kalmar da Ibrahim ya faɗa wuta bata kona shi ba. Ita ce kalmar da sahabbai suka faɗa a ranar Badar, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum Imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su. Da haka ba wani abu da zai sa musulmi a gaba na tsoro da firgici ya lizumci la ilaha illallah face sai Allah ya kawo maka da shi, kuma sai ya kawo maka alkhairi. Yana daga cikin amfani da moriya ta imani shine Allah yana karɓar aikin mai imani. Abin nufi, in baka da imani ko kayi baya karɓa. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya, to ya dage ya aiki na gari kuma ya imani, kada ya shirka. Abin nufi, ko ka yi aiki mai kyau, in babu imani Allah ba zai karɓa ba. Ko kun san cewa akwai da yawa daga cikin kafiran da sun fi da yawa daga cikin musulmi kyakkyawan aiki? Akwai kafiran da ko a zamanin Annabi ba sa ƙarya, ba sa saba alƙawari, ba su taɓa zina ba, suna da gidajen rainon marayu, amma matsalar su ba su taɓa cewa la ilaha illallah ba, ba su yi kalmar shahada ba. Kuma ko a yau din zaka samu a wasu wajaje zaka ga kafiran da suka fi musulmi wani ƙwazo na aikin alkhairi. Ko a nan Najeriya zaka ga akwai wani wanda ba musulmi ba ne, amma ɗaiɗaiku ne jihohin da zaka je ka tarar babu foundation ɗinsa, a lokacin da da yawa daga cikin musulmi wasu ba sa yi. To amma duk wannan aikin da yake, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda bai cika sharaɗin farko ba na imani. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana: wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk abin da suka tara na suka aikata na aiki, za mu tara shi a ranar lahira, sai mu mai da shi ƙura mu sheƙe, saboda ba su cika sharaɗin mu na mu karɓa aikin su ba. To da haka wannan imanin da kake gani, da shi Allah yake karɓa aiki, da rashin sa yake kin karɓa aiki. Da shi Allah yake yadda, da rashin sa Allah yake kiyayya gabawa. Kamar da shi kuma shi din soyayya ce da Allah take tabbatar da shi, kuma kin yin sa alama ce ta kiyayya ga Allah subhanahu wataala. Ya tabbata a cikin hadisi kudusi wanda Imam Muslim ya fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Ubangiji ya faɗa: ana aghna shuraka'i ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni na fi ƙarfin ayi aiki na a haɗa ni da wani, inji Allah. Duk wanda ya yi aiki na ya haɗa ni da wani, to bana so, ya je ya kai wancan wani ya riƙe. Abu na shida, ya ƴan uwa, imani yana yaye damuwa da baƙin ciki. Da yawa daga cikin mutane sun tafi neman kwanciyar hankali da natsuwa a wasu wajaje, suna musulmi, abin tausayi. Wani zaka ga sai ya ji waɗansu kiɗe-kiɗe wai zuciyarsa take kwanciya, abinda ake cewa wai cool music. Na wani cool music? Ƙaryar banza. Wani sai ya sha kayan maye wai duk dai hankalinsa ya kwanta. Wani sai ya je ya kalli fulawoyi wai dan hankalinsa ya kwanta. Wani sai ya yi kaza, wani sai ya yi kaza, duk shiririta. Tushen nutsuwa da kwanciyar hankali tana cikin imaninka da mahaliccinka, kamar yadda yayewar damuwa da dukkanin wani ƙalubalen rayuwa yana cikin imaninka da mahaliccinka. Allah ya buga mana misali da ɗaya daga cikin annabawa wanda ya shiga cikin wani hali matsananci, halin da babu wanda zai iya kawo masa ɗauki, ba wanda zai iya yaye masa shi, amma imaninsa ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya kai masa ɗauki. Kuma a ƙarshe Allah ya ce haka muke wa duk masu imani. Shine Annabi Yunus ibn Matta, sahibul huti, zannuni. Shine Allah ya ce wa zannuni iz zahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Da ma'abucin kifi, da nunu din da hutu din duk ana nufin kifi. Idh dhahaba mughadiba, lokacin da ya fita a fusace, shi annabi ne, Allah ya aika shi zuwa ga mutanensa. Da ya je yayi wa'azi, yayi wa'azi, suka ki karɓa. A madadin ya jira umarni daga Allah, sai fushi, sai fita ya bar garin. Ubangiji ya ce wa zanna allan naqdir alaihi, ya ɗauka ba zan ɗau mataki a kansa ba, ganin shi annabi ne. To shi ko Allah ba haka yake ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce sai muka jarabce shi, sai ya hawo jirgin ruwa zai tsallako daga garin ya komo wani gari. Kuma aka yi rashin sa'a, jirgin ruwan cikin lodin dare aka yi. A al'adan masu hawa jirgin ruwa, Idan ana tafiya a jirgin ruwa sai iska ta taso, jirgi ruwa ya fara kaɗawa, jirgi zai tashi zai faɗi, to ƙa'ida ƙuri'a ake yi a rage wa jirgi kaya. Idan na kaya ne jirgin, to za a ce to masu kaya ku zo gindin kayan ku, kowa sai ya zo, sai a ce to a yi ƙuri'a. Duk wanda ƙuri'a ta faɗa masa, ko zinare ne a ciki, jefawa za a yi. Dan ba za a zo kawai a ce a ta jefa kayan mutane ba, a'a, sai a wayi gari wani duk an jefa nasa, wani kuma ba a taɓa nasa ba. To ƙuri'a ake yi. Idan kuma jirgin ba na kaya ba ne, na mutane ne, to su ma mutanen ƙuri'a ake musu. Saboda da a halaka duka, wanda a bar wanda zai kai labari gida. To kuma aka samu rashin sa'a, jirgin nan lodin dare yayi, kuma sai da ya zo tsakiyar teku sannan matsalar ta taso. Kuma Allah ya yi haka ne don ya ladabtar da shi Annabi Yunus. Da haka aka zo aka yi ƙuri'a, fasahama fakana minal mudhabina. Aka yi ƙuri'a kuma ƙuri'a ta faɗo kansa. Da aka ba sani ba sabo, kawai aka yi masa ina aka saka aka jefa shi ruwa. Wata jarabawar ta biyu, a lokacin da aka jefa shi ruwan akwai kifin da ya yi kwana da kwanaki bai ci abinci ba, yana jin yunwa. Kawai yana jin abu ya faɗo ruwa, tanjam ya buɗe baki kawai sai ya loma da shi. To a nan malamai suka ce wato yana cikin mawuyacin hali. Na farko dai cikin dare aka yadda shi a ruwan, da da ɗan rana ne za a gane eriyar wajen a zo lalube. Da haka cikin dare ne, magana a lalubo babu. Kaddara ma a cikin mutanen da suke cikin ruwan akwai mai kaifin hankali zai iya ganowa ko da daddaren ne, to kifi ya ɗauke shi daga wajen, in ma an laluba ba za a same shi ba. Shine Allah madaukakin sarki ce faltaqama hulhutu wa huwa mulim. Kifi ya haɗiye shi, ya loma da shi domin yi mana laifin da muna tuhumarsa, yana abin zargi. Amma da Allah madaukakin sarki ya ce a ƙarshe sai ya gano inda zaren ya ƙwace mar, sai ya gane laifi wa Allah. To shine sai ya kira ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah, babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, lallai na zalunci kaina. To shine nan take shi kuma Allah da yake shine mai kowa mai komai, sai ya sa shi kuma cikin kifin ya kama da wuta, ya ji kamar wuta ce a cikinsa. Dole kifin ya taho gefen ruwa ya yi amansa. To kuma kifi ya yi amansa a gefen ruwa kuma ba kowa. To nan ma dai Allah ya ci gaba da bashi kulawa. Shine Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa wannan kiran da yayi. Wa najjaynahu min al-ghammi, muka tseratar da shi daga cikin kuncin da yake ciki. Sai Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke tseratar da duk wani mai imani. Sharaɗin ba sunan ka wane ko ƙabilar ka kaza ko ɗan gari kaza ko ɗan birni ko ɗan ƙauye ba, sifar kawai ita ce mai imani. Wa kadhalika nunjil mu'minina, irin haka muke tseratar da muminai. Da haka malamai suka ce ba za ka taɓa ganin mutum ya shiga halin mawuyacin hali, gaba kura baya siyaki, ƙofa ta kulle masa ta ko ina ba, in dai yana da imani. In ka ga mutum ya shiga irin wannan tarkon, gaba ya cije, baya ta cije, dama hagu, sama ƙasa, to babu imani. Amma in dai da imani, to in Allah ya tare gaba sai ya buɗe maka baya, ko in aka tare maka ƙasa sai ya buɗe maka mai sama, in aka tare maka dama sai ya buɗe maka hagu. Ku ga gatan da Allah maɗaukakin sarki yake wa muminai. Da shedan ya roki Allah cewa ka bani iko in tare mutanen nan in hana musu shiga aljanna, sai Allah ya ce to na baka dama ka zo musu ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, banda ta sama, saboda rahmar Allah tana nan. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, bai ce wa min fawqihim ba, saboda in dai da imani to rahamar Allah buɗe take tsakaninta da bayi. Bawa ba zai taɓa shiga cikin hali mawuyaci na kuncin da zai rasa mafita a rayuwarsa ba. Wannan yana daga cikin gajiyar imani. Ya uwa, yana daga cikin gajiyar imani shine kyakkyawar rayuwa. Duk wani abu da ka sani ba shi yake ba da kyawun rayuwa ba, taimakawa yake, amma asalin ginshiƙin kyawun rayuwa shine imani da Allah, kyakkyawar alaƙa ta imani tsakanin bawa da mahaliccinsa. Da yawa waɗansu suna ɗauka Turawa suna cikin daɗin rayuwa. Ba sa cikin daɗin rayuwa, ba sa cikin daɗin rayuwa. Me ya hana musu daɗin rayuwa? Imani da Allah. Duk wani abu da ka sani nan wurin rayuwa suna da shi, amma rayuwar ba ta daɗi. Ka je ka ga adadin wanda suke kashe kansu a Turai. Irin wannan haka yake a faruwa a wajen mu. Mu in ka zo nan ka ji an ce mutum ya rataye kansa, ƙwaya ya sha, da hankalinsa ba zai rataye kansa ba.
Amma su can ba ƙwayar suka sha ba, ba komai ba, ba kuɗin suka rasa ba, ba wutar lantarkin ake ɗaukewa ba, ba kula tattalin arzikin ne ya karye ba, ba lafiya ce ba ta da kulawa ba. Duk wani abu da ka san ana buƙatar rayuwa ta kyau suna da shi, amma ta ƙi ta kyau. Sai ka ga mutum ya hau sama ya faɗo, ba yunwa ba. In kai ne a Najeriya ka hau sama ka faɗo, sai a ce a tambayi cikin, anya kuwa ya ci? Kaga mutum ya mimmiƙe kuma cikinsa a ƙoshe. In kai ne a nan ka mimmiƙe, sai a ce a ɗan yi masa jiƙon gari, ƙila zai warware. Ko kuma kaga mutum kawai ya tashi saboda tsabar shegantaka ya ɗauko bindiga, wai kawai nishaɗi yake ji, amma ya ta harba mutane wai da nishaɗi. Kuma fa ba daga gidan mahaukata aka kamo shi ba, yana cikin masu hankali. To ina daɗin rayuwa? Babu daɗin rayuwa. Wata rana wani kwamishina a Kano, tsohon kwamishina a wasu gwamnatoci da aka yi a baya, ke bani labari tun lokacin Bata, ga wanda ya san Kano, Bata ai katon wani roundabout ne a wajen ko. Wata rana wani gwamna ya shigo doguwar mota da cabinet ɗinsa, sai zo wucewa ta wajen wannan roundabout ɗin. Za ku ga da rana tsaka sai ka ga talakawa, ga zafin rana, ga kwaramniya irin ta Bata, amma ka ga mutum kawai ya yi tagumi yana tashar bacci. Aka ce kawai gwamnan nan sai ya taɓa kwamishina ya ce, "Kaga wani can yana ta bacci." Ce, "Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, duk wannan hayaniyar." Ce, "Ina ma ni ne shi." Kila shi sai an masa allura, kuma da ta gama aiki dole ya tashi, kila kaza, kila kaza, kila kaza. In dai zuciya ba ta da imani, billahi lazi duk abin da zaka bata ba za ta nutsu ba. Fakhruddin Razi ya ba da misali na yadda duk zuciya take samun natsuwa da imani, amma ta kasa samun natsuwa da kayan more rayuwa. Yace misalin shine kamar akuya ce, ka aje ta a nan gefe, ka kawo mata duk abincin da dabba take buƙata na gina jiki, amma a gefe sai ka aje mata kura. Akuyan nan ta ci harawa, ta ci dusa, ta ci kowan wake, duk abin da akuyan nan za ta ci, in dai tana ganin kuran na, wallahi ba za ta yi kiba ba. Duk abincin da za ta ci zawo zai zama ta fitar da shi. To haka zuciyar ɗan adam take, in dai babu imani, duk abin da zaka samu ba za ka samu nutsuwa ba. Ubangiji ce, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani da ambatan Allah zukatan suke samun natsuwa. Ku saurara ku ji, duk zukata da ambatan Allah suke samun natsuwa. A wata ayar Allah ya ce, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aiki na ƙwarai yana mai imani, na mace ko namiji, Allah ya ce mun yi alƙawarin sai mun raya shi rayuwa mai kyau, kuma za mu mai da shi lahira mu yi masa sakamako sama da abin da ya aikata na alkhairi. Shi yasa zaka ga wani babu banki, ba kuɗi a banki, babu a bankaɗe, amma ba abin da ya dame shi. Babu ɗa, ba ɗan akuya, amma ba damu, bai damu da kowa ba. Amma kai ga kuɗin, ga wadatar, ga kaza, ga mulkin, ga lafiyar jikin, amma zuciyar babu natsuwa, babu kwanciyar hankali. Mu jaddada imaninmu da Allah subhanahu wata'ala don mu samu natsuwa, don mu samu kwanciyar hankali. Allah yana gaya mana irin yadda imani yake ɗauke dukkan wata damuwa da dukkan matsalolin rayuwa, sai ya buga misali da mutanen Annabi Yunus ɗin dai. Domin bayan Annabi Yunus ya yi ƙaura ya bar su, Allah ya ladabtar da shi sai ya koma. Da ya koma kuma gaba ɗayansu suka yi imani da shi. A tarihin duniya babu mutanen da a garinsu babu kafiri ko ɗaya, babu mushriki ko ɗaya, ba munafiki ko ɗaya, sai garin Annabi Yunus. Shine Allah ya ce, falaula qaryatan kanat aminatan falaula qaryatan amanu fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Ina ma a ce kowane gari za su yi imani, da sun ci gajiyar imaninsu. Sai Allah ya ce kaico, sai mutanen Annabi Yunus su kadai suka yi imani, suka ci gajiyar imani 100%. Lamma amanu, yayin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, mun ɗauke musu dukkan wani abu mai suna matsalar rayuwar duniya, wa matta'nahum ila hin, muka jiyar da su daɗi zuwa lokacin da muka kaddara musu mutuwa suka bar duniya. Malaman tafsiri sukan yi mubalaga wajen faɗar daɗin da mutanen Annabi Yunus suka ji na imani. Suka ce hatta sauro babu a garinsu, sauro babu, ballantana ai magana kwarkwata ko tsutsa.
Ballantana ai magana bandit masu ciniki da mutane, ballantana ai babu duk wani abu wanda sunansa matsala, Allah ya ɗauke musu shi. Ya ƴan uwa, waɗannan dukkanin abubuwan da na zana mana tun daga na ɗaya zuwa na bakwai, galibinsu a duniya ake magana. Akwai kuma na lahira. Daga cikin gajiyar da ake ci ta imani in an je lahira, na farko dai mu sani cewa duk mutum mai rai zai mutu, kuma mutuwan nan tana da alamomi, kuma tana da gaɓoɓi da matakai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: alqabru awwalu manazilil akhirah. Kabari shine mataki ko zangon farko na lahira. To kafin mutum ya kai ga kabari, mala'iku za su zo karɓar ransa. Ko a wajen karɓar rai ana bambance tsakanin mai imani da mara imani. Allah ya ta gaya mana irin yadda mala'iku suke karɓar ran muminai da yadda suke karɓar ran kafirai. Ubangiji ce: walau tara iz yatawaffal ladhina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq. Da a ce zaka ga irin lokacin da mala'iku za su zo karɓar ran kafirai, zaka ga suna dukan fuskar su, suna dukan mazaunansu, kuma suna ce da su: so mun taɓa nema za ku je fitar da azabar lahira. Walau tara idh yatawaffal ladhina kafaru, walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq. Da za ka ga lokacin da mala'iku suke karɓar rawukan kafirai, suna daka musu tsawa, suna cewa: ku fito mana da rawukanku, yau za ku ga wulaƙanci, yau za ku ga kaskanci. To kaga wannan duk kafiri kenan. To shi kuma mumini fa? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Ubangiji ya ce: innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah shine ubangijinsu, thumma istaqamu, sannan suka tsaye akan haka, ma'ana suka yi imani kuma suka kula da ka'idoji da sharuɗa na imani. Sai Allah ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sauka gare su. Malamai suka ce wannan a wajen mutuwa ne. Me mala'ikun suke ce da su? Allah ta kafu, kar ku tsorata. Malamai suka ce saboda duk mutumin da zai je lahira yana da tsoro, tsoron me zai je ya tarar, tunda ita lahiran nan babu network, ba a faxing ɗin saƙo, babu tauraron ɗan adam bare ya leƙo maka, ba wanda ya taɓa zuwa ya dawo bare ya baka labari. Haka dole akwai tsoro. To sannan kuma duk mutumin da zai mutu akwai ɓacin rai. Ɓacin ran na me ya bari? Shekarar 50, 60, 70, ka gina gida, ka gina abubuwa na arziki, ka haifi ƴaƴa, ka baza zuri'a, tsoron ka zaka tafi ka bar su. Wa zai kula da kamfani na bayan na tafi? Yanzu duk abin da ne zai lalace. Wa zai kula min da gidan nan da na gina? Wa zai kula min da kaza? Wa zai? Duk akwai wannan damuwar. To mala'iku sukan zo wa mai imani sai su ce: kar ka tsoraci inda zaka, kuma kar ka damu da abin da ka bari. Domin a ɗabi'a ta ɗan adam, duk lokacin da ya kashe 10 ya samu 20, ba matsala, riba aka ci. To tsoron daman ka kashe 10 baka samu 10 ba, ka kashe 10 ka samu 5, ko ka kashe 10 ka rasa duka. Sai su ce to ba matsala, duk abin da ka gina a nan, abin da zaka je ka tarar can yafi. Sai su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, kar ka damu, duk kwaramniyar da kai a duniya muna tare da kai, mu Allah ya wakilta tare da kai, damanka da hagunka, gabanka da bayanka, duk abin da kai a rayuwa muna tare da kai. Domin wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. To da ka mu ne waɗanda muka rayu da kai a duniya, baka sani ba ne ba. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da kake sha'awa in ka je lahira akwai. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da ka roka a lahira in dai kai da imani ka mutu dan aljanna ne, Allah zai baka. Nuzulan min ghafurir rahim, masauki ne na mai gafara mai jin kai. Yanzu a ce ka zo jihar Kaduna, gwamnan Kaduna ne zai sauke ka, ai kaga kana da babban masauki ko? Ko ka je Zaria, Sarkin Zazzau ne zai sauke ka, kana da babban masauki. To ina kuma a ce Allah ne zai sauke ka duka. Nuzulan min ghafurir rahim.
Masauki ne na mai gafara mai jin kai. To da haka wannan yana daga cikin albishir da mai imani yake gamuwa da shi a lokacin da yake tunkarar lahira. Ya gama da kwaramniyar duniya, wanda aka san haka kuma mara imani yake fuskanta a lokacin da yake tunkarar lahirarsa. Allah ya tsare mu. Idan mutum ya shiga kabarinsa, nan ma zai ci moriyar imani, domin kamar yadda na gaya mana a hadisi, manzo Allah ya ce kabari shine matakin farko na lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi hadisi mai tsawo, wanda hadisin yana cikin Sahih Bukhari, dangane da kabari da abubuwan da ke cikinsa na mumini da kuma na akasin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka binne mutum, idan mumini ne, ana binne shi, mala'iku guda biyu za su zo su tashe shi, su zaunar da shi, za su yi masa tambaya. Wannan tambayoyin su ne farkon bala'in kabari, su ne farkon bala'in lahira. In ka ci ka tsallake, daga nan duk abin da zai biyo baya ya fi su sauƙi. Amma idan baka ci ka tsallake wannan jarabawa ba, to duk abin da zai biyo bayan ta ya fi ta tsanani. Da haka annabi ya ce in mumini ne, mala'iku za su tashe shi su zaunar da shi, za su tambaye shi: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka? Waye Ubangijinka, me addininka, waye annabinka? Shine manzo Allah ya ce fa ammal mu'min, idan mutum mai imani ne, a wata ruwayar awul muqin, mai yaqini ne, sai ya faɗi amsoshin daidai: rabbi Allahu, diniyal islamu, nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya ce yana faɗar wannan amsar, su mala'ikun da suke masa tambaya daga sama za a kira su, a ce ku ƙyale shi, bawa ya amsa. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su yi masa fatan alheri. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a buɗe masa kabarinsa iya ganin idansa, kuma a yi masa wayarin na ni'imar aljanna ya rinƙa ji tun yana cikin kabarinsa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ammal munafiq, amma idan mutum munafiki ne, to shi kuwa ba zai iya amsawa ba. Idan aka ce man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, sai ce ma daraitu wa ma talaitu, ni ban sani ba, ni ban taɓa karantawa ba. Sai mala'iku su ce ma daraita wa ma talaitu, baka karanta ba, baka sani ba zaka ce? Annabi ya ce take su ma mala'ikun za a kira su daga sama a ce kar ku ɓata lokaci a kansa, ku gama masa aiki. To daman a hannunsu kuma akwai gudumu na wuta, za su fara dukansa. Manzo Allah ya ce da za ku ji ƙarar da zai yi in.